الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللفظ في النطق بلا تعسف، إلا ريادة امرئ وليس بينه وبين تركه إلا ريادة امرئ بفكه. باب الاستعمال الحروف. فرققا مستفلا من أحرفي، وتفخيم اسم الآلف، وهمز الهمز أعوذ اهدنا الله ثم لا من لا لنا، وليتلطف على الله ولا على، والميم من مخمصة ومن مرض، وباء برق باطل بهم بذي، فاحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كهب الصبر، ربوة اجتثت وهج الفجر. صدق الله العظيم.
Na'am, da takbir. Ɗalibi Abdul Fattah Aliyu kenan wanda ya muna karatu a cikin littafin Taziriya, wanda yake bayani akan mahimmancin riko da ilimin tajwidi. Kamar yadda ku sani cewa wato shi ilimin tajwidi ya zama wajibi ko ya zama fardu kifaya ga dukkanin wanda yake karatu Alkur'ani. Ya kamata ya zama dole gare shi ya karanta Alkur'ani, ya ainihin tajwidin karanta shi, ya jawwada shi ƙwarai da gaske. Yasa yake cewa man lam yujawwid alquran kana athim, duk wanda bai yi tajwidin Qur'ani bai karanta Qur'ani to ya zama mai laifi. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai tare da ni wanda bai rera karatu Alqur'ani. Shi karatu Alqur'ani rera shi akai, ba a mai karatun jarida a ce alhamdu lillahi rabbi alamina arrahmani arrahimi. A'a, alhamdulillahi rabbil alamin, inda madda take a ja madda, inda ya kamata a tsaya a tsaya, wannan shine. Don haka riko da tajwidi ya zama wajibi ga kowa ya tashi ya samu ilimin tajwidi, wanda bai iya ba ya koma makaranta ya samu ilimi domin ya samu dacewa da ladan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce cewa duk wanda man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha, la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wato harafi guda cikin littafin Allah, harafi littafin Allah shine Alqur'ani, kuma Alqur'ani ɗaya da wannan maziyya, shi adda wannan matsayi, ka karanta harafi guda a baka lada 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ina nuhi in nace alif lam mim ina nuhi harafi guda ba, a'a, alif matsayi ne, lam matsayi ne, mim matsayi ne. In ka ce alif lam mim, to nan za mu ce kana lada 30 bisa ga nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina ga wanda ya karanta bismillah, ina ga wanda ya karanta Fatiha, ina ga wanda ma ya haddace Qur'anin gaba ɗaya. Don haka ya zama wajibi gare mu mu iya karatun Qur'ani domin mu samu ladar da masu karatun Qur'ani suke samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala shi saka ma wannan ɗalibi da albarka. Abu na gaba sai waƙoƙin ilimi a cikin harshen Hausa daga bakin ɗalibai kamar haka: Muhammad Alhassan da Abdulhakim Muhammad Lukman. Muhammad Alhassan da Abdulkarim Muhammad Lukman. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilimin dai mun tabbata kuma ko ina shi a gaba. Ɗaliban daru tarbiyya ko ina su a gaba. In mutum in baya da ilimi ya zamo shanholiya. Ko tafiyarsa in ka gane ta sai ka ce wata godiya. Ko kare ma iya gane sa sai ya ce mata tunkiya. Wa ga mamaki dan an ce tunkiya. Jafili yau gashi da ƙarfin bala'in zuciya ba hankali. Ko wasiƙa an ka rubuto shi da dai bai santa ba. Sai ka ji ya ce na Ammar ɗalibin Islamiyya. Ga wasiƙa an ka rubuto ɗan karanta in jiya. Kaga wannan baya da sirri tun na wani yaji. Suna ƙanana sun ƙi karatu sai fa yawan shanholiya.
Su sha sigari su kunna daga, ba ruwansu da rabban. Can wurin ilimin Ƙur'ani ba su da ko tabbat yana. ‘Yan makaranta na ne ku gar ku zauna da jafili. Ni da in zauna da jafili yau ga na hau gore ba na kuccike na sallato na afka cikin rijiya. Ko mace ta zamba ta da ilimi ta zamo macijiya. Da ɗan fada ya ɗan haɗa ta da mai gidan taso ɗaya. Sai ka ji ta ce in ka haihu ba ni takarda in je gida. Da ya rubuta ya kuma bata, sai ka ji ta ce wayo Allah ka cuce ni, ka yaudar ka raba ni da 'yan ɗiya.